Yi mu'amala da shi kuma fahimtar mu da shi ba iri ɗaya ba ne. Ɗariƙa na daban, shi kuma fahimtarsa daban. Ta iya yiwa kila a ce shi dan izala ne. Misali, mutane na san suna yawan ganina da shi, Pantami. Mutane suna yawan ganina da shi. Wallahi abin da na sani, wa ma shahidna illa bima alimna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Da fatan za mu gyara zama da kyau domin mu ji irin watan adalci na magana wanda Alshak Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya yi a kan wasu bayin Allah guda biyu. Na farko shine marigayi Sheikh Jafar da kuma watan Sheikh Isa Ali Pantami, ko kuma mu ce Prof Isa Ali Pantami. Kuma irin wannan adalcin ya yi shi ne duk da cewa akwai saɓanin fahimta, ko in ce ma akwai saɓani sosai dai na fahimta a tsakani, amma kuma hakan bai hana ya faɗi magana na adalci a kansu ba. Wanda kafin mu zo kan gaɓan inda wato ya yi wannan magana a kan mutane guda biyun nan, akwai wata shimfiɗa mai mahimmanci da ya fara yi wanda za mu fara sauraron ta tare da ku, wanda kuma idan kuka ba mu kamar minti 1 zuwa 2, to za mu iso zuwa gurin inda yake magana a kan waɗannan mutane guda biyu, ta yadda jin abin da ya faru a baya ɗin shi ne zai ƙara ba mu daman fahimtar menene ainihin watan muhimmin saƙon da yake ƙoƙarin isarwa dangane da ba da misali da waɗannan mutane guda biyu ɗin, wanda da sauran malamai za su kasance irin haka, to da ƙwarai an samu haɗin kai kuma an samu ci gaba, da kuma addinin Musulunci ya yi alfahari da dukkanin musulmai. Allah ka haɗa kan al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon cire son zuciya da kuma ƙoƙarin yi wa addinin Musulunci hidima. Inda muka haɗu, mu haɗu a gurin mu wa juna adalci, inda muka saɓa mu wa juna adalci, shi ma ya zamto saɓanin mun yi shi ba ta inda zai zama fitina ko son zuciya ba. Allah ya taimake mu, mu saurara tare da ku. Mun gode, mu je zuwa.
Hajjahu qaumuhu, mutanensa suka yi jayayya da shi, suka yi husuma da shi, suka yi rigima da shi. Qala, ya ce, atuhajjuni fillahi ko atuhajjuni fillahi? Dan a cikin qurra din shi Nafi shi kaɗai ne ya karanta shi da atuhajjuni fillahi ba tare da an yi tashdid manunin ɗin nan ba, amma mafi yawa sun karanta shi da atuhajjuni fillahi, kuna jayayya da ni a cikin Allah, wa qad hadan, bayan Allah Ubangiji ya shirya ni. Wala akafu ma tushrikuna bihi, ni ba na tsoron abin da kuke yin shirka da shi ma Allah. Dodannin da kuke tsoratar da ni da shi, kuna ce dodanni suna kaza ko suna kaza, ni ba na tsoron su. Illa an yasha rabbi shay'a, in kuka ga wani abu ya same ni, to abin da Allah ya so ya same ni ne, amma dodanni ba za su iya mun komai ba. Wasi rabbi kulla shay'in ilma, Ubangiji na ya yalwaci komai da iliminsa, ilimin Allah ya yalwaci komai. Afala tatazakkarun, ashe ba za ku faɗaka ba, ba za ku ankara ba, ku azantu, ku gane ayoyin da Allah Ubangiji yake turo muku akan harshen annabawa da ayoyin da manzon Allah ya zo muku da shi. To a nan wahajjahu qaumuhu, aka ce a nan wato yana nuni zuwa ga wato halaccin musanyen magana tsakaninka da wanda kake da saɓani da shi, amma musanye na addini cikin fahimta. Wajadilhum billati hiya ahsan. In za ka yi magana na jayayya da waɗanda suke jayayya da addini, to a yi jayayya da su da jayayya mafi kyau. Amma jayayya wanda zai zama husuma ko ya zama ɓatanci ko ya zama cin mutunci, irin yadda yake faruwa cikin wato addini da waɗanda suke son su gurɓata addini, wannan ba ya da amfani. Yana saka wa mutum cuta a cikin zuciyarsa da kwakwalwansa, yana nisanta mutum da Allah. Duk abin da zai saka maka tashwish, ya shawwaka maka tunaninka da addininka, to ya zama dole ka nisance shi. Amma idan jayayya abu ne wanda zai zamanto a cikinsa akwai maslaha a cikinsa da a fahimtar, kamar irin yadda Abul Hasan al-Ash'ari, Imamu ahli sunnati wal jama'a, yake jayayya da falasifa, yake jayayya da mu'tazila domin ya kare addinin musulunci, ya kare Farmakin da ake kawowa na ilhadi cikin addinin musulunci, wannan ja'izi ne. Kuma idan aka duba wasu ɓangarori na manya-manyan malamai, za a ga akwai malamai wanda sun iya jadal sosai, amma jadal irin na munazara, irin na ilimi, ba irin na jahilci ba. Mutum kawai ya ci ya ƙoshi, ya zo ya zuba jahilcinsa, kuma ya ce wannan jahilcin nasa dole a saurari jahilcinsa kuma a girmama shi akan jahilcin, har ma a yi magana a kansa. Wa ya san da kai ma balle ya yi magana a kanka? Ina ruwan wani da kai? Yana uzurin da yake gabansa. Shi yasa na sha faɗa mana wani magana, kuma wato ya kamata mutum ya saka tunaninsa akan wannan abu. Shi mutanen kirki ana samun su a kowane ɓangare, ana samun su a kowane ɓangare, kuma mutanen banza ana samun su a kowane ɓangare. Da aka iya samun mutumin kirki a aƙidan da ba aƙidan ka ba, a ƙungiyar da ba ƙungiyar ka ba, kuma za ka iya samun mutumin banza a cikin ƙungiyanka da fahimtanka da aƙidanka. Kawai abin da ake nema shine al-insaf, adalci. Adalci, in za ka yi magana ka yi adalci. Don kun saba fahimta da wani, kar ya zamanto burinka duk yanda za a yi ka ɓace shi sai ka ɓata shi, kar ya zama haka. Babu wannan abu. Alhamdulillah, kamar mu magabatanmu ba su suka fara koya mana mu abin da muke kai da abin da muka samu iyayenmu a kai. Mu ba mu muka zo muka ware masallaci muka ce su wane masallacin su ba masallacin addini ba ne, ba mu ba ne. Ba mu muka ware kanmu muka ce mu musulmai ne, su wane ba musulmai ba ne. Al'umma dama kanta a haɗe ki. Wasu mutane su suka bullo, suka rarraba kan mutane, suka yayyaɗa abubuwa na cutar da addinin musulunci, har yanzu kuma su ne suke kan wannan abu. Amma lallai ya kamata mu fahimci cewa dan kana da sabanin fahimta da mutum, to wannan ba lazim ba ne ka batanci wannan mutum. Dan kana da sabanin fahimta da mutum, ba dole ba ne duk abin da yake da shi ko mai kyau ne. Ko na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce Jafar ya iya Qur'ani? Shehi ne ya ce Jafar ya iya Qur'ani. Kuma kowa ya san Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da tsanani, yana da tsanani a abin da ya shafi ba da kariya ma ahlullahi, yana da kuma ilimi, rasiki ne a cikin ilimi. Kowa ya san gwagwarmayansu da Malam Mahmud Gumi. Amma shi ya ce, kaga wannan adala ce, adalci ne kawai. Mutum ko arne ne kawai, ka faɗi magana na gaskiya a kansa kawai. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda haka adalci shine abin da yafi kamata da mutum musulmi. Musulmi ba za a same shi yana son kawai ko da yaushe duk yanda ya ga abu ko komin kyansa kawai ya bata. Yanzu zan buga wani misali guda ɗaya, zan buga misali guda ɗaya da wani mutum wanda na yi mu'amala da shi, kuma fahimtar mu da shi ba iri ɗaya ba ne. Ɗariƙa na daban, shi kuma fahimtarsa daban. Ta iya yiwa kila a ce shi dan izala ne. Misali, mutane na san suna yawan ganina da shi, Fantami. Mutane suna yawan ganina da shi. Wallahi abin da na sani, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Abin da na gani na shaida na mu'amala da kuma abin da na gani na mutunta fahimta ta, ita kadai ta wadatar da ni ga cewa in yi mu'amala da shi. Kai yana ma girmama ni fiye da yadda ni nake girmama shi a abin da ya bayyana. To wa ya hana mun na yi mu'amala da shi? Babu wanda ya hana mun na yi mu'amala da shi. Na ga ya mu'amalanci shehi na da mutuntawa, kuma na ji shehi na ya yabe shi da haddan Alkur'ani. Haka ne? Kuma na ji ma gurare da yawa wanda muke da saɓani da jama'ansu, sai gashi in ya zo yana magana a waɗannan gurabe ɗin, da ka samu maganansa magana ne na adalci da wasaɗiya, ba magana ba ne na zurfafawa irin mutanensa. Bai yi magana akan calbi ba ne? Da zai yi magana akan calbi, ya yi magana mai kyau, wanda akan maganan calbin nan kamar duniya zai tsaya, kamar ya fita ma daga musulunci gaba ɗaya a gurin wasu. Ya yi magana akan calbi, ya ce ba laifi mutum ya yi amfani da calbi a lokacin da wasu suna ganin bid'a ne ko kafirci ne ma. Bai yi magana akan shan rubutu ba, ina tsammanin ya yi. Wannan wato kyakkyawan fahimta ne wannan. Idan mutum ya yi abu mai kyau, to a ce ya yi abu mai kyau. Kuma yana son mutanen Alkur'ani a duk yanda suke. Dan na taba ganin kilif ɗin da ya je Senegal, ya je gidan 'yar Shehu Ibrahim makarantar Alkur'ani. Yasa aka karanta masa Alkur'ani. Ka gane bai ɗauke ni ka. Akwai lokacin da muka haɗu da shi a wani waje, ni na ja mu sallah.
Kaga ya ɗauke ni musulmi kenan, ya ɗauke ni musulmi kenan. Ina jin da kanne na muka je muna tare da su ma, ni na ja mu sallah. Saboda haka kaga irin waɗannan su suna da fahimta mai kyau, kuma in za a yi magana a kansu za a yi musu adalci. Kuma kar ku zaci akwai wani abu na alaƙan da ya shafi wani hidimansu na duniya cikin abu. Kawai shi son da yake mana so ne kawai na ni almajirin ilimi ne kawai, ba wani abu ba ne. Wannan shine abin da na sani, kuma ko a gaban Allah shine abin da zan maimaita abin da na sani. Kuma Allah ma baya kama mutum da abin da bai sani ba. Saboda haka ina son mu zamanto koyaya ya zamo tsakaninmu da mutane, to dan Allah in za mu yi magana a kansu mu musu adalci, in za mu yi magana a kansu mu faɗa hakikanin abin da ya bayyana mana. Ko da waɗannan mutanen fahimtar su ba irin namu ba ne, to kar ya zamanto duk abin da suke tare da shi sai mun rushe wannan abu. Mu zamanto masu adalci. Kuma mun samu wannan cikin karantarwar Sheikhul Islam Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya zaga duniyan nan, ya je gurare daban-daban. A irin yadda yake da kishin yada addinin musulunci, akwai gurin da ya je wanda ba a ma san shi ba Tijjani ba ne ma. Ya dawo yana faɗa ma iyalansa, ai na je guri kaza na samu kalifofi a gurin. Sai suna mamaki suna ce yanzu har sun san Shehu Tijjani sun zama muridan ka? Yace ai su ba su ma san Shehu Tijjani ba, su kalifofi na ne a musulunci. Karashi biha kallaftu ahla mawaddati hum nasaru dinan nabiyyi fi'ala kad itasamu bil habli habli Muhammadin kibaran wa atfalan nisan wa rijala. Ina buga misali da su. Saboda haka mu zamanto masu adalci. Wa hajjahu qaumuhu, mutanensa suka yi jayayya da shi. Mun ji ma a wancan ayan a suratul Baqara Allah ya faɗa mana, alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih. Musu da shi da Namaruz. Namaruz ya kira shi ya tsayar da shi. Annabi Ibrahim ya ce kai ba Allah ba ne, kai halittan Allah ne. Ya ce kuma ni Allah na yana rayawa yana kashewa, amma kai ba ka rayawa ba ka kashewa. Alam tara ila allazi haja Ibrahim fi rabbi an ataahu Allahu al-mulk iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Allah na shi yake rayawa yake kashewa. Shi kuma wani amsa zai bayar? Sai ya ce ana uhuyi wa umiit, ni ma zan iya rayawa na kashe. Sai sa aka je aka zo masa da mutane guda biyu daga fursuna masu laifi, sai ya kashe ɗaya sai ya bar ɗaya. Sai ya ce wannan na kashe shi, wannan kuma na raya shi. Kaji wani wauta kuma. To Annabi Ibrahim sai ya nuna masa gwanin cewa irin na masana Allah da kuma hikima wajen magana, sai ya ce to tsaya na ji. Qala Ibrahim fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa buhita allazi kafar. Ce to Allah yana zuwa da rana ta ina? Ta gaba, kai kuma ka kullo da ita ta yamma. Kana yin wannan shikenan min yadda kai ne ka. Yace a fa buhita allazi kafar, nan kuma sai ya ruɗe. Kun san mutum babba idan aka kunyata shi aka ƙure shi take kawai sai ya ruɗe ya kama gomi ko? Fa buhital ladhi kafar, sai kawai wato ya ruɗe gaba ɗaya aka kunyata shi a gurin, ya kama zazzara ido bai iya yin komai ba. To wahajjahu qaumuhu qala atuhajjuni fillahi, za ku yi jayayya da ni a cikin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qad hadana, bayan Allah Ubangiji ya shiryar da ni. Wala akhafu ma tushrikuna bihi, ni ba mu tsoron abin da kuke yin shirka da shi. Idan imani ya riga ya zauna a cikin zuciyan bawa, to ba ya tsoron kowa shi. Duk abin da da a khawwafar da mutum wanda ba Allah ba, a tsoratar da mutum da abin da ba Allah ba, ana sa wa mutum tsoro, shi ba ya tsoron wannan. Duk wanda ya san Allah ya dogara da Allah kuma yake cikin aikin Allah, baya tsoron a ce za a kashe shi idan yana aikin Allah, saboda ya san shi kisan nan in an kashe shi ina mutuwa da yi, to ko da ba a kashe shi ba wata rana zai mutu. Ba a tsoratar da shi da tsafi a ce za a nuna masa abin mamaki, ba zai ji tsoro ba, saboda ya san ba abin da zai samu mutum sai abin da Allah ya rubuta. Duk abin da kaga ya samu mutum to abin da Allah ya rubuta masa ne. Inna ma akhta'aka lam yakun liyusibak wa ma asabaka lam yakun liyukhti'ak. Abin da ya same ka dama dole zai same ka. Duk duniya ba wanda zai iya maka komai idan ba Allah ba. Wannan shine hakikanin imanin annabawa, kuma za mu ga haka cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Duk guraren da aka je na yaƙi, manzon Allah ne akan gaba tare da kowane jarumin mushriki, burinsa a ce ya rabauta da yanke da kashe manzon Allah. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun ran da Allah ya ce masa wallahu yasimuka minan nas, Allah ya ce masa fasayakfikahumullah inna kafainaka almustahzi'in. Annabi ya ce to duk mai son ya kare ni ko da bakinsa ko da ƙarfinsa ya huta, Allah ya ce zai kare ni. Allah ya ce zai kare ni. Kuma Allah ya kare manzon Allah ɗin. Wanda ya imani bai kamata ya zamanto yana jin tsoro ba. Wanda ya imani ya kamata ya tawakkala ne ga Allah. Idan kuma kai imani kuma ka tawakkala da wanda ba Allah ba, to Allah sai ya jarrabe ka da duk wanda ka riƙe shi, ko waye, duk kusancinka da mutum, duk daman da mutum yake da shi, in dai ba ka riƙe shi saboda ka gan shi da Allah ba ne, in ba ka riƙe shi domin su sadar da kai da Allah ba ne, irin yadda muka riƙe malamanmu da shehunanmu, mun riƙe su ne sabila da alakar su da Allah, kuma Allah ne ya ce mu riƙe su din. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ko kai haƙuri ka zauna da waɗanda suke ambatan Allah safe da yamma. Wannan in dai ba waɗanda suke da alaka da Allah ka riƙe ba, duk wanda ka riƙe ko ka dogara da shi ko ka so shi ko ka bashi wala'in kanka, wallahi sai Allah ya jarrabe ka da shi. Sai Allah ya jarrabe ka da shi. Kar ka zaci kuma wai jarrabawan shine wata rana ya ce ba ya san ka, ba iya wannan ba. Wata rana zai iya barin ka ya ce ba ya tare da kai. Wata rana zai iya mutuwa ya bar ka kai kuma ka dogara da shi. Wata rana zai iya zamantowa wani ya dawo gurbinka. Shi yasa akwai wata falsafa ta manzan Allah, ko wannan ba za a ce mata falsafa ba, a ce annabtan manzan Allah, hikima irin na annabta da manzan Allah ya ce duk wanda da ka so shi, ka so shi daidai. Kar ka taɓa ganin cewa in babu wane ni kan na kaɗe na lalace. Wanan nan shi ma Allah ne ya halicce shi. Duk wanda da ka so shi, to ka so shi ka bashi soyayya gwargwadon yadda ran da ya rabu da kai ba zai zamanto ka ta gayyara ba. A habib habibaka haunan ma asa an yakuna bagidaka yawman ma, wa abgid bagidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. A littafin Qanunul Quwwa, The 48 Laws of Power na Robert Greene, ai falsafan da ya kawo akan abokantaka falsafa ce da ba ta sabawa, kai ka ce an ɗosano ta ne daga wannan maganar, kai daga nan ma ya ɗosano ta. Duk da littafi ne da yake koyar da makirci da sauransu hakan nan, wanda da yawa malamai sun yi suka cikin littafin da yadda uslubin littafin yake, makirci da cin amana da sauransu. Amma dai dama ai ita duniya akan makirci aka gina ta ma gabaki ɗayanta. Kun failasufan tara annal jami'a huna yataqataluna ala adamin wa hum adam. In ka zama mai hankali, in ka kalli mutane da ka ga kullum rigiman akan abu ɗaya ake yi, akan wani abu ne da wata ran zai zama babu, kuma su ma masu rigiman wata rana za su zama babu. Kun za da ha'in wa kun lissan bi ghairi yadin talqal malazzati bayna yadayka tazdahim. Ka zamo mai wayo, ka zamanto mai dabara, ka zamo dan fashi, amma ba ka ɗauki kayan mutane ba, cikin hikima da ka ga abubuwa na morewar rayuwa suna kai komo a gabanka. To dama ita duniya tuntuna an gina ta ne akan da ha'i da makirci da wayo da sauransu, duka haka ake, duka akan haka aka gina duniya ita, kuma ba za ta canja ba, akan haka za ta ci gaba da tafiya. Amma imaninka da Allah ya riƙe maka zuciyanka, kuma duk wanda zaka alakance shi ka alakance shi gwargwado. Ina yawan karanta mana hikiman al-Imam Shafi'i, ya ce kullama ta'allaqta bi shakhsin ja'alaka Allahu tatazawwaqu murra ta'alluq li ta'lama anna Allah yagaru ala qalbin yata'allaqu bi ghairihi fayaruddaka ilayhi. Duk lokacin da karataye da wani, to sai Allah Ubangiji ya jarrabe ka akan wani. Sai Allah Ubangiji ya jarrabe ka akan wani. Saboda ka gane Allah yana kishi da mutumin da yake rataya da wanda ba shi ba. Saboda ka dawo ka nemi Allah kawai, ka gane cewa wa anna ila rabbikal muntaha. Allah shine kwaloluwa wanda zaka zo, kul inna ma ashku basi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Allah shi kadai zai yaye min damuwa, shi kadai zai yaye min bakin ciki na. Ko na ya mun, ko mai gida na ya mun, ko baba na ya mun, ko dan uwa na ya mun, ko ma waye ya mun, to Allah ne ya saka shi ya mun. In Allah bai saka shi ba, bai isa ya mun komai ba. Wa hajjahu.